To da Usman ya ce a kame ruwan arwalla, fa ghasala kaffaihi thalatha marrat. Abu na farko sai wanke tahin hannayen shi thalatha marratin, su uku. Summa, bayan wannan, tamadmada, ya kurkura baki, wastan shaka, ya shaƙa ruwa, wastan thara, ya haci. Shi ma wannan ne so uku, kamar yadda ya zuwa don riwayoyi. Kenan wannan so uku ɗin yadda ake yin ta shine, in ka ɗebo ruwan a cikin tahin hannunka, ruwan nan da ka ɗebo a tahin hannunka za ka raba su ne gida biyu. Na farko ka saba bakinka ka kurkura ka zubda, amma ya zamanto ka rago sauran a tahin hannunka. In ka kurkura bakinka ka zubda, wanda suka rage a tahin hannunka sai ka shaƙa da su, sai ka sa hannunka na hagu, kamar yadda yake a riwayar Imamun Nasa'i, sai ka hace. To wannan kayi so ɗaya kenan. Sai ka ƙara ɗebowa so biyu, ka kurkura baki ka zubda, sannan sai ka shaƙa da wanda suka rage, sai ka sa hannunka na hagu ka hace, kayi na biyu kenan. To haka kuma za ka yi na uku. Za ku ga zai zo muna a gaba cewa wannan da mutane suke na rabawa tsakanin kurkura baki da shaƙa ruwa kuskure ne. Hadisin da ya zo da shi bai inganta ba, cewa ka ɗebo ruwa ka kurkura baki so ɗaya ka zubda, ka sake ɗebowa kurkura baki so biyu ka zubda, ka ɗebo ka kurkura baki so uku ka zubda, sannan ka ɗebo ka shaƙa so ɗaya ka ya ce, ka shaƙa so biyu ka ɗebo ka ya ce, ka ƙara sa so uku ka shaƙa ka ya ce. Kaga in ka haɗa ɗiba shidda ka yi, ka yi ma baki uku, ka yi ma hanci uku, annabi kuma biyu. In ka haɗa biyu, uku ga hanci, uku ga baki, in ka haɗa shidda kenan, annabi kuma uku ne yake, sallallahu alaihi wasallam. Da haka kuma wannan shi ne mafi yawan musulmai ke, kuma shi ne kuskura. An fahimci wannan? Yawwa. To akwai siffa ta uku. Siffa ta uku shine so guda ne zaka ɗibi ruwa a cikin tayin hannunka, amma ka saka baki ka kurkure ka zubda, ka shaƙa ka ya ce, ka saka baki ka kurkura ka zubda, ka shaƙa ka ya ce, har so uku da ɗiba guda. Wanda wannan ba kowa ke iya yin shi ba, amma ya tabbata a sunna annabi alaihi salatu wassalam yana yi. Kenan nau'ukan kurkura baki iri uku ne, biyu sun inganta, ɗayan bai inganta ba. An gane wannan? Thumma ghasala wajhahu thalatha marrat, sannan annabi ya wanke huskar shi so uku. Thumma ghasala wajhahu thalatha marrat, sannan Usman ya wanke huskar shi so uku. Wanke huska so uku. Huska tana da tsawo kuma tana da faɗi. Tsawon huska yana fara ne al'adance daga inda gashi yake hitowa, inda gashi kake fara hitowa al'adance ga goshi. Ko da nan ɗin baka da gashi, ko da sanko gare ka, inda dai gashi yake saba hito ma kowa al'adance, nan ne farkon tsawon zuwa ƙasan haɓaka, tsawon kenan. Kwaɗi kuma daga wannan kunne har wannan kunne, wato duk abin da yake tsakanin kunnuwan guda biyu za ka wanke. Za ka ga akwai wanda in ya zo wankewa yadda yake wanke ido yake wankewa, shi ne sai ga iyakacin nan mutum yake wanke. An ka kalli nan kusan kunnen shi ɓangaren dama da hagu wajen kundukushi, za a ga cewa mai bai wanke ba. In kai haka kuma arwallarka ba zai ba. Arwalla kuma in ba ta yi, in kai sallah ma ba ta yi ba. Sai kai shekaru kana arwalla, ka yi shekaru ba ka sallah ba ka sani ba. Sai ka zo kiyama kana tsammana cewa na cikin masallata, sai a ce kai kuma haka ba kai sallah ba. To kaga akwai matsala kenan. Shi yasa addini na sai da karatu. Ba a koyan addini da na ga ana yi kawai ka taso gidanku ana sallah kai ma hope ka tashi kana sallah, sai ka je ka koya. Yanzu ka taso duk gidanku yan boko ne, wannan ya sai ce kawai shi kenan a ce a wani tunda duk gidanku daga masu lisansu sai masu master sai profesoshi sai doktorori, kawai an kira ka an baka lisans. Ana yin haka? Ba sai ka je ka yi boko. To haka addini, kasantuwar babanka ya yi karatu ko mamanka ta yi karatu ko gidanku da su duk bai isar ka, dole kai ma sai ka yi a matsayin ka na musulmi. Thumma ghasala yadahu al-yumna, sannan Uthman ya wanke hannun shi na dama ila al-mirfaqi, zuwa gwiwar hannu, zuwa sukurwar hannu, thalatha marratin, su uku. Wannan ma mutane da yawa suna kuskure ana idan suka zo wanke hannu za a ga sun fara ne daga wuyan hannu, tunda abin da mutum yake lisahi ai da na fara arwalla na wanke tahin hannu. To kere yanzu in ya zo wanke hannu sai ya wanke daga wuyan hannu zuwa gwiwar hannu, bai wanke wannan ba tahin hannu. To.
To in baka sake wanke tahin hannu ba, hawar ka bar farilla. In kai sallah haka baka da sallah. Kenan in zaka wanke hannunka, daga yan yatsun kake harowa, ka wanke har ka zo ga gwiwar, gwiwar kuma ka shigar da ita. An fahimci wannan? In ka yi arwalla, da za a ce a farkon arwallar baka wanke tahin hannu ba, za ta hima sauƙi sama da a ce bayan ka wanke huska da ka zo wanke hannu ka fara daga wuyan hannu. An fahimta? Saboda wannan ko shakku babu farilla ne. Wancan kuma wanki na kuɗin ba farilla ba, sunna ce, kuma malamai su ce mustahabbi ne. An fahimci wannan? To shine Usman sai wanke hannun shi har zuwa gwiwar hannun shi, wato ya shigar da ita. Ila nan ma'anar ta ma'a, tare da gwiwar hannu, salasa marratin su. Thumma yusra, sannan ya wanke hannun shi na hagu, misla zalika, kwatankwacin irin haka. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan ya shafa makan shi. Shafa makai, hadisai za su zo gaba da za su yi mana bayani asali yadda ake shafa kai. Za ka haɗa hannayenka guda biyu ne, ka shafa kanka gaba ɗaya, ka tahi da hannayenka har ƙasar ƙeyar kanka, sannan ka dawo da su. Kuma ana shahi ɗin ne so ɗaya. Wannan su ne ruwayoyin da suka tabbata. Duk riwayar da ke nuna ana shahi sama da so ɗaya bata inganta ba, kamar yadda Ibn Qayyim ya wannan bayani. Kenan shafa kai so ɗaya ake yi, ba a yi so biyu ko. Thumma ghasala rijlahu al-yumna, sannan Uthman ya wanke kafar shi ta dama, ila al-ka'bayn, zuwa ijiyar kafa, wato tare da ijiyar kafa ya wanke su, salasa marratin, har su uku. Thumma al-yusra, sannan ya wanke kafar shi ta hagu, misla zalika, kwatankwacin yadda ya makawar shi ta dama. Thumma qala, sannan sai Usman yake cewa: ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ga manzo Allah alaihi salatu wassalam, tawadda'a nahwa wudu'i hadha, yayi arwalla irin wannan arwallar ta. Idan kaga bayan ya gwadi yadda ake, sai ga tushen inda ya samu ta, shine daga Annabi alaihi salatu wassalam. To akwai cikon hadisin a ciki. Usman sai yake cewa Annabi ya ce duk wanda ya irin wannan arwallar alaihi salatu wassalam, sannan mutum ya yi sallar raka'a biyu, a cikin rako'in nan ba kai hira da ranka ba, to Allah zai gafarta ma zunubanka da suka gabata. Yawa ka zo kai kabbara, ba abin da ka tuno da shi sai abin da ya shafi sallar raka'a biyu. To kana ce assalamu alaikum, to zunubanka sun tafi. To kaga sabanin
Wannan shi muzugan ba an bar shi ko?
Mi kenan?
Muzugan wannan an bar shi ko?
Kunne za mu zuwa kan shi insha Allah, za mu zuwa kan shi. Kenan kun ga nan wannan hadisi yana kwadaitar da musulmi cewa in ka zo sallah ka tattara hankalinka wuri ɗaya. Amma ka zo ka yi kabbara, kana cikin masallaci amma ka yi balaguro, ka je Alger ko ka je Libi, ko wani ma yana Ingila, wani ma yana Amerika. An fahimta? Yawa, musamman in ka zo, kayan ka zo masallaci, ka ƙoƙari duk abin da zai sha maka, zai ɗauke hankalinka ko za ka yi ƙoƙari ka gama da shi. Shi yasa aka ce idan kana jin bawali, hitsari, ko da za ka rasa jam'i, ka je ka yi shi da kwana, saboda kare ɗaukar maka da hankali. Kana jin bayan gari, kar ka ce ka matse, ka je ka yi shi. An ka abinci, kana jin yunwa, kar ka ce a bari in je in ci, in yi sallah in dawo. A tsaya ka ci abinci, saboda ba a son ya ɗauke maka hankali. An fahimci wannan? To wannan a hadisin kun ga ya kawo cewa nan ya wanke su uku uku. To yana da cikin abin da ya kamata musulmi ya sani, a ruwalla wankin nan na farko in dai ya game gaba, to farilla ta ƙare kenan. Da wanki na biyu da wanki na uku, waɗannan mustahabbai ne. In ka zo kai arwalla ka wanke huskar ka so ɗaya, ya zamanto ko ina ya samu ruwa, to farillar ta sauka. Ka zo wanke hannu, ka wanke hannu ko ina ya samu ruwa, farillar ta sauka. To da wanki na biyu da na uku sun zamanto babi na mustahabbi. Amma idan ka wanke huskar misali wanki ɗaya, sai ya zamanto akwai inda bai samu ba, to na biyu ɗin ma yanzu farilla ne, saboda farillar ba ta gama cika ba. An fahimta? Yawwa. Sannan a wajen ƙafa kun ga ya ce so uku ko? To wajen ƙafa yadda ake wanke so uku shine ruwa ake zuba so uku. Ka zuba ruwa so ɗaya ka wanke, ka zuba ruwa so biyu ka wanke, ka zuba so uku ka wanka. Wannan sai a ce ka wanke ƙafarka so uku. Da haka kuma A babin adadin arwalla, kana iya kai arwalla so ɗaya ɗaya, ko ina ka wanke so guda guda. Kana iya kai so biyu biyu, kana iya kai so uku uku, kana iya ka wanke waɗansu wurare biyu biyu, waɗansu wurare uku uku. Duka ya zo a hadisai kamar yadda Ibn al-Qayyim ya bayani a cikin Zadul Ma'ad. Akwai hadisai kuma a Bukhari, Muslim da sauran kutubus sunna wanda suke tabbatar da yin haka. Sannan a wannan hadisi kun ga ba a zancen kunnuwa ba, zancen kai kawai akai. Saboda me? Muna da ka'ida, al-udhunani min ar-ra'si, su kunnuwa tare da kai suke. Shi yasa ko a Qur'ani da Allah ya ce a shafa kai, bai zancen kunnuwa ba. A wannan hadisi da aka ce Usman ya shafa kai, bai zancen kunnuwa ba. Saboda me? Kunnuwa hukuncin su hukuncin kai ne. Idan ka ɗebo ruwa ka shafa kai ka maido, sauran ɗanyin nan da ya rage shi za ka samu kunnuwa. Cewa in ka shafa ma kai ka maido, ka ɗibi sabin ruwa wanda ake ce mata tajdidul ma'i, sabonta ruwa, ka samu kunne ruwa na daban, wannan bai inganta ba. Malam zai kawo muku hadisi a nan cewa wannan bai tabbata ba a sunna. Malam ce muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ittifaqin rawaito shi.